Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata.
Da wasu
Janar Sani Usman Kuka Sheka, a matsayinka na kakakin tsoffin ɗaliban wannan cibiya ta NIPSS, menene matsayinku dangane da matakin da ECOWAS ke ɗauka akan jamhuriyar Nijar?
A taƙaice, wannan sanarwa da muka hitar, mun damu matuƙa da abubuwan da suke faruwa, kuma mun yi Allah wadarai da karɓe mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Amma duk da haka muke kira da cewar a bi taka tsantsan a bisa matakan da ake ɗauka a kansu. Hasali ma dai ba ma son a kai ga matakin kai soja a wannan ƙasa, ba don komai ba saboda ba za ta haddasa komai ba sai ma gurɓata abubuwan da za ta yi, musamman ma harkar tsaro da kuma a tagayyar jama'a. Don haka muke kira ga ita hukumar tattalin a ƙasashen Afirka na Yamma cewar da Allah su ɗauki wasu matakai, amma ban da ɗaukan matakan soja, kuma a ci gaba da matsa musu lamba yadda za su miƙa mulki ga farar hula a ban ba a kai ga ɗaukan matakin soja ba.
Wato a taƙaice ba kwa goyon bayan wannan mataki na soji saboda fargabar cewa talakawan ƙasar za su shiga halin kakanikayi.
Eh, ƙwarai da gaske, ba don komai ba in kai la'akari da wasu matakai tuntun ma tun kafin wannan matsala ta faru, ko da Najeriya ta janye tallafin man fetur, ya kai ga talakawa sun tagayyara a wannan ƙasa. Sannan kuma zancen yanke wutar lantarki, su ma su waɗanda suke mahukunta ba sa jin irin waɗannan matsaloli kamar yadda talakawa suke ji. Kuma kai ka sani cewar akwai matsalar tsaro a Nijar da Najeriya da kuma ƙasashen tafkin Chadi. Sannan kuma zai kasance wasu ma ɓata gari, musamman ma wasu ƙasashe na duniya da 'yan ina da yaƙi, za su zo abin ya gurɓace. Don haka ina ganin bai kamata ba, kuma shi yasa ƙungiyarmu take kira da babban murya cewar a bi wasu matakai na diflomasiya ba matakan soja ba ga wannan ƙasa ta Nijar, a tabbatar da cewar an mai da mulki ga farar hula kamar yadda aka sani, a koma ga mulkin demokradiyya.
To kamar ta wace hanya kuke ganin ya dace ECOWAS ta bi domin warware wannan matsala ta Nijar, ganin cewa wa'adin da aka baiwa sojoji na kwanaki 7 ya cika?
An fara ɗaukan matakai na gari, kamar misali da aka tura manzanni ga su sojojin, sannan kuma ka gani an tura wasu manzannin zuwa ƙasar Libya da ƙasar Mali da dai makamantansu. Kamata a ci gaba da tattaunawa kuma a gindaya wasu sharuɗa, a tabbatar da cewar sun hanzarta miƙa mulki ga farar hula, amma ba wai a ce da ƙarhin soja ba.
Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.